Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A karon kallawa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu ci gaba da ansa tambayoyi, kamar yadda kuka sani 'yan uwa, wannan fili namu na Hasken Musulunci ana iya turo da tambayoyi zuwa gare shi ta hanyar lambobin waya kamar haka. Ta farko 08036933334, ko kuma 08061619570. A karon kallahu, tambayar mu ta gaba, mai ita yana cewa, ya ce, assalamu alaikum, mace ce ta ce, malam, mijina mazinaci ne, shin ya halatta in ce ya sake ni dan har da 'yan uwana yake yin zinar? Wannan tambayoyi ne guda biyu masu kama da juna. Ta biyun take cewa, assalamu alaikum malam, ina tare da mijina shekara 20, har yanzu bai daina neman mata ba, zama da shi ya halasta? Ina mafita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan tashi hankali, Allah ya kare mu. Kagin da cewa ina zina a ta 'yan wanta mata wanda suke gini ɗaya, mijin bai bar su ba.
Kamar kannanta kenan.
Eh.
Bai ƙyale su ba.
Kuma a ce mutum shekara 20 ina zina yana tare da iyali. To mu dai wannan fitinan ya isa. A samu mutane su masu nasiha. In sun kin karɓa, mutum ma shi ku nemi saki. Da dalili kuwa, kage ɗayan ta ce zinan bai saya kan wasu mutane ba, a ta kanninta mata ko yayinta Bai ƙyale su ba.
bai ƙyale su ba.
Kuma wayansu kuma har shekara 20 take zina.
Duk bai
Kaga dole ne ta nemi rabuwa da Wadda ne mafita.
nemi mafita.
Saboda wannan cutan da ake ciki na cutan zamani da abin da ya shafi kuma na bala'i a lahira. Wannan ya nuna cewa ba su da niyan bari. Wannan zina annoba ne. Babu shakka doki mataki nasiha. A samu mutane, salihin mutane su masu nasiha.
Su yi masa
Ba ka za a wahal da su, za a cuce su a rayuwarsu. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah mutum ne ya bar wuturi da niyyar in ya tashi cikin dare zai yi shi, to kuma sai ya makara, lokacin da ya farka sai ya ji ana kiran sallah. To shin idan ya yi sallar asuba zai iya rama wuturin?
Bari ba rama wuturi bayan gama sallah asuba.
Na'am.
Za a bari ne ranar ta bayana shi ka yi raka biyu.
Na'am.
E wuturi inda alfagida ke to zance wuturi ya wuce.
Na'am.
An kira kafin zuwa limam ta malikiya suna ganin zaka iya rama. Zaka iya yin kafin ka shiga sallah, amma lokaci suna ganin kamar ramuwa ne. Amma an gama sallah asuba to manzo Allah ya ce wanda man nama an hizbi, ma'ana wanda ya manta kan sallan dirinsa a wari gari fara raka bibi ba shi ya mai da wuturin ba. Ya amma ba da mai raka tin fajir ake ramuwansa bayan sallah asuba mubashara. Amma wuturi ƙwaya dan ba za sha yi nafila bibi bibi wanda kake a dare bayan rana ta bayana Kafin azahar.
bayan rana ta azahar.
Na'am.
Na'am. Kenan dai ba zai yi raka'a ɗaya ta wuturi
Ba zai raka ɗaya ba bayan sallah asuba, ba zai rama shi ba.
Kenan idan raka'a 11 yake yi, in yayi 10, yayi ta 11 sai ya ƙara da wata su zama 12 kenan.
Ban gane ba.
Misali tun da shi wuturi ne bai yi ba.
Eh.
Kuma yanzu gari ya waye.
To wuturi bai yi bayan shi kenan sallan dare baki ɗaya sunansa wuturi.
Na'am.
Ɗayan bai samu yi ba, ba komai.
Ma'ana bai yi sallar daren ba ai to.
To shi nake gaya maka ya tashi yin rana ta bayana yi bi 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 ba shi ya maimaita wuturin ba.
Na'am.
Ƙwaya ɗayan ba shi ya rama shi ba.
Ƙwaya ɗaya kawai zai yi. To Allah ya
Kaki ba zai maimaita ƙwaya ɗayan ba.
Shine wannan.
Zai bi bi biyu ne, ba zai maimaita laka ɗayan, laka ɗayan ba zai yi shi ba.
Wannan ɗayar ce ba zai yi ba.
Eh, wuturi ɗayan ne ba zai yi ba, biyu biyu zai yi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar ta ce, assalamu alaikum malam, dan Allah mace ce take yawan ganin farin ruwa yana fitowa daga gabanta, wani lokaci kuma kamar majina, bayan kuma bata balaga ba. Shin malam dole ne sai ta yi wanka idan za ta gabatar da ibadojinta?
A'a, gara ta jibi asibiti tun da bata balaga ba.
Na'am.
Cuta ne wannan, ba mani ban ba mazi ban ba waji ba ne.
Na'am.
Dama akwai abubuwa da yake fita gaban bani adam, namiji da mace.
Na'am.
Abubuwa guda huɗu ne.
Na'am.
Imma fusari ko mani ko mazi ko waje.
Na'am.
To duk waɗannan tun da ba balaga ba ne, Ba shi da alaka ce dai fisarin.
Na'am. Na'am.
Saraka ba wanka ba zancen abin nan, cuta ne wannan.
Na'am.
Ta je ta sami likitoci su duba wannan halin da take ciki.
Na'am.
Baya buƙatar ce in za ta yi sallah ta wanke gabanta ta ci gaba da sallah.
Na'am.
Tunda ba ɗaya daga cikin lokacin bai ba da dama ce cikin mazi tunda bata balaga ba.
Na'am. Haka wannan cuta ce.
Cuta ce. Na'am.
Ta je gun masana.
Eh.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum. Shin ya kamata mutum ya dinga ƙara wa kaya kuɗi? Daga Abu Zainab. Ɗan kasuwa ne kenan.
Eh, ba dalili. Eh, shi ma sai ne.
Na'am.
Cuta ne inda zai yi wannan ya zama ne ya abun da hankali ya ɗauka, kara sananta ma al'umma abin da ake ciki.
al'umma
Na'am, koma wajen da kake tambaya na da.
Na'am.
Na'am. Akwai wani tambayan da ka yi a can.
Na'am.
Na wanda yake bin babansa bashi.
Eh. To wannan kuma kafin sa shi kamar magana ce ba tambaya ba, ya ce assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi kuma ina son malam saboda Allah. Yace daga Anas Yahaya, unguwar Kanawa, Sabon Garin Zaria.
Allah ya hada mu da su Anas baki ɗaya a cikin aljannan sa. Na gode malam Anas. Na'am.
Yace assalamu alaikum malam, mutum ne ya bawa iyayensa bashi sai iyayen suka rasu, to ya halatta kafin a raba gado a biya shi abin da yake bin su?
Inda yana da shaida.
Na'am.
Cewa bashi ya basu.
Na'am.
Kuma a rubuce yana nan da shaidu, to sha bashi.
Na'am.
Amma kare zamana kawai ya rena 'ya'yansa, ya rena kanninsa, ya rena abun da ce na bin uban bashi. Don kai da kuɗin ka nan uba ne.
Na'am.
To amma sha an tabbatar zance ranta masu ne shaidu, la'alla suna kasuwanci da baban.
Na'am.
Ba laifi su ci bashi a juna, don kuɗin baban nasa ne, shi kuma nasa kudinsa.
Na'am.
Zai yiwu ya ci bashi, ya kawo dalili mai ƙarfi sha yi shi.
Na'am.
Sha bashi kudinsa.
Na'am. To amma anan akan kallawa da zai yafe bashin ba zai fi ba?
Ba san halin da suke ciki ba.
Na'am.
La'alla baban yana da dukiya wanda za su gada.
Na'am.
Shi kuma kuɗi ne ya ci a cikin kasuwanci suka yi, ba laifi.
Na'am.
Amma shi ya san cewa yafiyan baban shi ne fi.
Na'am.
Na'am.
Wannan mai tambayar yana cewa assalamu alaikum malam, ya halatta matar aure ta yi aikin gwamnati?
In za ta kama kanta ta biyo tsarin, ba wanda ya hana ta ta yi.
Na'am.
Da ta bi musamman koyarwa ko ngozoma ko wani abu.
Na'am.
Za ta sa hijab, sutura mai kyau, ai akwai abin da za ta iya yi.
Na'am.
Yanda Ummu Atiya tana gaya mana lokacin da za manzo Allah ke fita zuwa fagen yaki, ai da mata suke fita.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su je duk wanda ya ji ciwo, maza mutane ne.
Suna musu magani.
Su matan nan suke dukko su.
Suna musu agajin gaggawa.
Sahabai su masa agaji gaggawa.
Na'am.
Mata suke yi. Nan wurin ba ce wai ba mu haramin sa ba ne, ba komai ne. Zaman lafiya ke kawo wannan.
Darura ne.
Darura ne.
Na'am.
So da an ji ana fagen yaki an buge wani namiji.
Na'am.
Matan za su ɗauko ta, ɗauko shi.
Su masa magani.
Su duba. Duk wannan munafike ne ba sa karanta addini na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darura ne. Su fito da su, su masu jinya, su zo masu ruwa, su ba su ruwa su sha.
Na'am.
Ina nan hadisi ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai wannan tambayar yake cewa malam, Allah ya jarrabe ni da mahaifi marar kame kai, kuma ɗan tasha ne, ga shaye-shaye, ga kuma kula mata. To kuma ba wanda yake yi masa nasiha sai ni. To amma duk lokacin da na yi masa nasiha sai ya yi ta tsine min albarka. To tambayarsa a nan, wannan tsinuwar za ta kama ni? Sannan kuma na iya ci gaba da yi masa nasiha?
To na yarda mai amfani da lafzin da ba su inganta ba.
Na'am.
Ya mai ce dan tasha ne, bai kamata ya faɗa ma babansa haka. Ce babansa akwai wasu abubuwan da yake yi ba kyau. Amma dan tasha bai kamata ya ce dan tasha ba. Ba kaman bai dace ba.
Kaman ba akwai Na'am.
Eh, ba akwai rashin ladabi a ciki. Wallahi abin da kake shi ne daidai. A ringa masa nasiha, a samu abokanai, a ta masa addu'a.
Na'am.
Wallahi wannan shine daidai, shine yaron kirki, shine yaro mai albarka, shine yaron da zai zama yaro mai amfani duniya da lahira. Kare gashi. Tsinuwan ba zai je ko'ina ba.
Ba zai kama shi
Ba zai kama miye tsinuwan kirki ma me ya fara barantana mutum mai shaye-shaye.
Na'am.
Mutum ma da ka tsine ƴaƴanka Allah ba ruwansa, yadda Bahaushe ya mada tsinuwan shine makami na ƙarshe.
Makamin Na'am.
A tsine ma to shari'a nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah da Annabi sun hana kai yin tsinuwa. Sun ce kar ka tsine mutum. Shi ka tsaba ma Allah ka tsaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsine mutum, don me za ka karɓi tsinuwanka? Tsinuwa ko dabba aka yi ba su. Barantana dan da ka haifa.
Kuma
Saboda shi ne, saboda haka kar ka fasa, ka taimasa nasiya. Ya fi ranar da ka gan shi a cikin likafa ne, ya fi ranar da za a sa shi a kabari. Sai za ka gan shi ta ba bai kare lafiya ba, asara ce. Allah kiyaye. Na'am.
Wannan mai tambayar akramakallahu yake cewa sallah ce na manta ta, ban yi ta ba sai bayan kwana 3 na tuna. To a lokacin da na tuna ta zan sallace ta ita kaɗai ne ko ko sai na rama sallolin kwana 3 da suka gabata, duba da ana son jerantawa?
Wannan jeranta bai same shi a nan wani ba.
Na'am.
Zai rama wannan da ya wuce masa ne kawai. Da hadisi ya tabbata, Buhari ne Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya manta sallah ko ya bacci ya tuna, to yi shi kan lokacin sa ne. Wannan ba tartibi ne, don duk wannan ya lokacin sa sun wuce baya buƙata sallah kan lokaci, kuma shi ya fi tartibi.
Na'am.
Yi sallah kan lokaci afdal amar shi ne. Lokaci ya riga ya wuce, lokacin tartibin bai kai ƙarfin yin sallah kan lokaci ba.
Na'am.
Ta sauraka zaka rama wancan ne kawai.
Ita wannan
Wanda ka yi shi kan lokaci sun yi.
Na'am.
Ba sha maimaita su ba.
Bai taɓa wancan ba.
Bai taba ai jirantawan bai kai ƙarfin lokacin ba.
Na'am.
Shi sa malikiya suna ganin tartibi na nan a gunsu wajibi, amma duk wanda lokacin sa ya wuce, to wanda yake gaban kafin lokaci wuce ka yi wannan kafin ka rama wadancan.
Na'am.
Na'am.
Shi kuma mai tambaya ta gaba shi ma game da sallah ne dai. Yake cewa karamakallahu, shi ni limami ne, da haka na zo an tada sallah har an yi raka'a 2, sai na tuna cewa ba ni da alwala. Sannan kuma bai yanke sallar ba saboda yana jin kunyar kar a ce liman ya fita, ya ƙarasa sallar a haka. To me matsayin sallarsa da kuma tamamansa?
Bayan ya yi barna?
Na'am.
Ai bai kamata ya haka ba, ba kunya wajen ibada.
Na'am.
Ijawo wani imar da a gurbinsa a ci gaba da sallah.
wani Shi kuma ya fita.
Ina da kunya, ai bai kai annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah an daidaita sahu.
Na'am.
An tadda ikama.
Na'am.
Shine liman fa. Shi ya tuna ce akwai gyara ba jikinsa.
Sai
Shi ya ce makanakum makanakum, ya fita.
Na'am.
Ina da kunya duk duniya kai manzo Allah kunya ne?
Ko budurwa.
Wannan hauka ne. Ka yi sallah ka san baka da alwala. Mai alar ya ce wanda ya sallah gangan. To mun ba son kafirta shi, amma wannan da abin da yake yi ya shiga gonan inda bai kamata ba. Ituba taubata nasuha. Zai gyawo mutane su ci gaba da sallah. Sallansa bai taba mamu ba. Mamu sallansa daidai ne. Shine zai yi wankan sa ya rama sallansa. Amma da ya kamata ya gyawo sahun na wani su zo ci gaba da sallah, shi tafiyansa. Amma duk sallan da ya yi bashi da alwala bai shafi mamu, abun sallansa yana nan daram. Shi je yi wankan sa ya sallansa.
Na'am. To ko da ya gaya musu cewa ba
Ya gaya masu dubu.
Sallar su tana
Ai ba sani ba farkon da ya fara. Wani suka cewa ya gaya masa mai ba maimaita sallah.
Na'am.
Tun da shi ya yi sallah su ba sani ba. Da bin su lokacin da ba shi sallah shi ne bai kamata ba.
Na'am.
Amma bi shi lakum jinukum waliya din. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Kano ka wannan mai tambayar yake cewa malam na taɓa yin zina sai na tuba. Sai na tuba na daina. Kuma na ji an ce zina bashi ce, duk wanda ya yi shi ma sai an yi da zurriyarsa. To shin duk da duba da cewa na tuba ya nuna sai an yi nima da nawa zurriyar kenan?
In ka yi tuba magana ta kare.
Na'am.
Magana Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra, shi ya ayan shi yafi ƙarfi duba abin da ya zo kai. Ba cewa in ka yi zina wani zai zo ya maka zina. In kana da yara da matanka masu kamun kai, wa zai ce a yi ma a gidanka? Kuma Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra, kai tuba ta taubata nasuha. Allah zai kare ka da zuriyanka. Shi ne abin da ake buƙata. Allah ya samu dace.
Amin. Kenan kasancewar wacce ya zina da ita yar wani ce, bai nuna shi wannan baban yarinyar sai an saka masa shi ma an yi da zina da yar wannan din ba.
Shi na an gaya maka me zaka gyara ayan.
La taziru waziratu.
To kuma shi ka sa inda an yi zina da wannan shi kuma zo gidansa ai. Magana ce ayan da ya kwance wannan abin nan maganan. Tunda lala shi ne mazinaci, duba karatun da muka yi yanzu. Wanda yaron da yake fada cewa babansa ga inda yake. Kagan shi yaro salihi ne. To sha kalli cewa babansa ya taba yin zina, sha zuwa amma yaran zina gidansa. Kagan ba magana ba ne. Illa ce wanda ba sa yi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce shi ina son musulunci amma zai daina zina ba.
Aka gaya masa ka so ai ma danka ko amma yar wanka ko amma amanka, amma ce mutum mu gyara da ya zina shi kina shayin gidansa, wasu ijtihadin wasu malamai ne.
Na'am. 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 Ita kuma wannan mai tambayar akramakallahu ta ce, ni ce mijina yakan kawo abinci, yakan kawo kayan abinci na wata guda. Idan ya yi saura zan iya kai wa iyayena duba da cewa masu ƙaramin ƙarfi ne?
Eh, Allah bai kallafa masa ya ce da iyayenki ba, shi da izininsa ko shi da an nemi izininsa.
Na'am. Na'am.
Wasu ana so a kyauta mai yaye, amma kuma ka kawar da mishinki, ki sanar da shi san cewa ga abin da ake yi, shi ma zai samu lada.
Na'am. Na'am.
Allah bai kallafa ya ce da iyayenki ba, amma mina ihsan a gaya masa cewa, ki gaya masa cewa kina so ki ɗauko wannan kayan ki bayar, ba laifi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Wannan kuma mai tambayar ya ce, Assalamu alaikum. Malam, ina da damuwa a rayuwata. Don Allah ina neman addu'a ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya domin ina fama da faɗuwar gaba kuma ban san dalili ba.
Eh, ai ko kara gan cewa ana lazimci aiki na alheri.
Na'am.
Wata na wannan tunanin mafi yawa abun duniya ne ke kawowa.
Na'am. Hmm.
Fado a gaba kuma abu ne ke damu, sai ƙoƙari kada ci aljanu.
Na'am.
Eh, wani abu ne je farko da ya je a duba ginin yadda halinsa yake ciki. Kuma lazimce sallah da azumi da abubuwan da na tatawu'i, roki Allah sha Allah ya da askar.
Asibiti. Na'am. Da azkar. Na'am.
Wannan shine.
Na'am. Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, bani da haddar Alƙur'ani mai yawa sai ayoyi kaɗan da na haddace kuma ina son yin ƙiyamun laili. Shin ya halatta nake maimaita iya adadin ayoyin da na haddace har na gama ƙiyamun laili na?
To ai an wuce wannan lokacin, domin akwai yanzu ga musaf Kur'ani kuma yana cikin handset yanzu waya wanda zaka buɗe ka yi sallah tilawa da shi.
Na'am. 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 Hmm.
Kuma muna da dalili hadisin wanda ya zo akan mu'allaka a cikin Buhari wanda na Aisha ta yanta bawansa, amma lokacin Ramadan to tana sa ta ringa gyamar sallata ya ringa riƙe musaf.
Na'am. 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 Na'am.
Ba laifi a riƙe Kur'ani tunda ba haddace ba, a ringa karanta a cikin ayi sallah, ba laifi.
Na'am. Na'am.
Aiki magabata ya nuna wannan.
Na'am.
Amma ta maimaita kun ga Kur'ani zaka iya tara ɗauka Kur'ani karanta, ko ga handset yanzu akwai Kur'ani a ciki wanda mutum zai iya karanta, ba laifi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya fi ta maimaita abin nan ayoyi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan yake cewa, Malam, mahaifinmu ya rasu, su mata ne. Ta ce mahaifinmu ya rasu kuma ya bar mana gado. To amma babban wanmu ya cinye wannan gadon kuma har ma yanzu ya yanke zumunci da mu saboda ko magana ba ta shiga tsakaninmu da shi. Da haka ya za mu yi?
Ya cuce kansa ne.
Na'am.
Kuma kara ƙyale shi, a kai shi kotu musulunci.
Na'am.
Don wannan fakewa ne yanke zumunci bayan gado fa Allah da kansa ya raba.
Na'am.
Abin da mutane suke fakewa kenan, wai su unguwanni ma nan. Shi ga gan kakansu na uku ba raba ba, manya sun danne.
Haka ne.
Shi a ce wani za a raba, zai kawo camfi masu ke.
Za a kawo fitina.
Wannan duk zalunci ne. Ka kula da sha'anin fushinsa da abubuwansa, amma ka sha kotu musulunci. Yi bayani fito da hakki. Shi da alaman kuna su ku yafe masa wani abu ne. Amma ya ci kuɗi kuma ya yanke zumunci, wannan ya cuci kansa. Ya kokare fito da dukiyan da ya cinye na yara.
Na'am. Na'am.
Amma ka sha kotu musulunci akwai alkalai sayayyu za su fito maku da hakkinku. Allah ya samu dace.
Wato ya aikata laifi biyu kenan, ga cin gado ga yanke zumunci.
Rashin kirki ya sa ya ci gadon shi sa ba ruwansa da zumunci. Allah ya samu gama lafiya.
Allah ya kiyaye. Allahumma amin.
Na'am.
Na'am. Ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, ta yaya mutum zai gano haƙiƙanin lokacin da ake ansa addu'a bayan sallar la'asar a ranar Juma'a?
Ito ai ba kai ya da mana ba.
Hmm.
An ce daga lasar faɗuwa ranar Juma'a kankane lokaci manzo Allah bai bayyana ba sallallahu alaihi wasallam, kamar daren kamar Lailatul Qadr ne.
Na'am.
An ce mu nema a ciki, amma da an asasa mana lokaci ai an kare.
Na'am. Na'am.
Daga rasar ne zuwa faɗuwa rana. Kuma an wasu abu ne kankani ba nuna mana ba, in ba nuna mana kuma mun fara mun yi karambani.
Na'am. Na'am.
Lailatul Qadr an ce mu neme shi a bakwai.
27, amma ba faɗa wanda kuma ma ce mu fara daga goman farko don mu lalaba. Saboda haka manzala bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, don mani zan zo faɗa abin da bai faɗa ba. An ce mu neme daga lasar faɗuwa zuwa faɗuwa rana a ranar Juma'a. Wannan shine dai da Allah ya samu dace.
Amin. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina muku fatan alheri. Sako daga Maryam ta Annabi. Ku tashi lafiya.
Amin, amin.
Ta Annabi ce ita.
To.
Wannan yake cewa shin mace take cewa assalamu alaikum malam, shin mace tana da haƙƙin ta ce wa mijinta sai ya saki kishiyarta? Idan kuma bai sake ta ba to ita sai ya sauwaƙe mata, mana ba za ta iya ci gaba da zama da kishiyarta ta ba. Tana da wannan haƙƙin?
Aka raurin ai ba nun ta yake ba. Ba ta da wani dalili. Ko kishiyan tana yi abin da zai cuce ta, to nan ne za a saya tsakanin sa a raba su, a ba ko hakkinsa. Amma kara wura wajen mijin yake. Wannan hasada ce da mummunan kishi wanda ba daidai ba. Ina ji an ce wata ma yanzu kwanan nan aka ce wata ta sha guba ta mutu don ta ji mijinta ina waya kawai da mace. Duk waɗannan wasu tsofaffi mata ne 'yan gargajiya suke ma yaran mata famfo. Miji ba uba ba ne, miji ba abun goyo ba ne. Suke lalace al'umma bayan sun gama aurensu. A shararin wasu tsofaffi mata ne suke ziga yaran mata tunda sun gama rayuwansu sun yi taɓe, suke nuna mata cewa kishin fa wani haɗari ne. Fiye halitta mai na da matansa suna zaune, annabawa suna da mata biyu, mata uku. Duk duniyan nan ba yanda za a ce mutum ko baturen da ya ce baya kara wuri, zina suke a waje, su zina a gunsu haram ne, la halal ne.
Halal ne. Na'am.
Saboda haka ina da matarsa a gida mai fita je barakinsa.
Kuma ta san yana yi.
Ta sani, ita kuma ta je ta yi.
Shi ma ya san.
To saboda haka a daina wannan zancen mummunan akidan, mummunan kishin. Don me za ki gaya miji in mai saki miji ko a sake ki? Wannan ba daidai ba ne.
Ba haƙƙinta ba ne.
Ba hakkinki ba ne. Na'am. Allah ya sauke mana.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah ina so a ja hankalin mata waɗanda ba sa ɗaukar maganar mijinsu da muhimmanci saboda ba shi da kuɗi. Malam Anas Sabon Garin Zaria.
Ayyo, Malam Anas, wanda yake kuɗin ma ya fita a wajen mace ne?
Na'am.
Ba zance talauci ba ne, talauci da ya zama kuma ya kara gishiri ne.
Na'am. Na'am.
Amma komai kuɗin ka mace za ta mutunta ka ne, shi in ta gin dama. So nawa ne mai kuɗin ma ko mutum da ake ji da shi matan ba su ɗauke shi komai ba. Ba zancen talauci, shi talauci baka da wani lahaula la quwwata, za a juye ka yadda ka gin dama a ce da kin ba yi ma a rabu da ka, an san ba za ka iya komai ba, za ka taba komai ba. Amma ita mace na ruwanta da wani kana da kuɗi ko kuɗi ko basarake ko wani.
Ko talaka.
Na ruwan da wani zancen.
Allah ya
To wannan saboda haka ba zancen baka da shi ba, shi baka da shi yana da ƙarfi wani lokacin. Saboda miskina za mata ba abin da za ka iya yi ko yaushe za su iya rabuwa da kai.
Na'am.
Amma Inda kuɗi za a dan lallashe ka kadan saboda ba don kai ba ne, don kuɗi ne, tumuni.
Inda kuɗi.
Wata na suna zaune don tumuni. Tumuni ne za a ba su, su a ka'idansu miji shi zai fara mutuwa.
Mutuwa. Na'am.
Ita da 'ya'yanta za su tara wannan dukiyan shi suka fa gwamnati.
Hankalinsa
a kwanciya. Lokacin kuma ba wani sabon daura aure za a yi ta dole ba, ita za ta zabi wani katu Ta yi, ita ta zama ajiya ce ta ringa ake shi da yara.
wanda take so. Shi kuma ya zama mijin hajiya.
Miji hajiya.
Na'am.
Shi ne abin da suke. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum malam, ina ma fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ma lafiya. Ya ce don Allah malam ka yi mana nasiha akan masu take wando da kuma masu zama akan hanya.
Take wando ai shari'a ya zo masa, inda yanzu munafikai a cikin sauran musulmi ana ganin wando maka da sha ce da ɗin wando ko mu ce sa wando kaninsa.
Na'am.
Ba sa gan cewa duk abin da annabi Muhammad ya koya mana mu yi sallah alaihi sai mun yi, ba wani magana zai gama.
Na'am.
Haka aka ce mu saya kar mu ja wando ina ja kasa. Wannan koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ba yanda za a bi mun yi. Muna son mu gan shi a ranar tashin kiyama. Abubuwan da ya sa mu yi shi ne. Wannan shi ne daidai.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Akramakallah, duba da yanayin lokaci, muna yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duba da yanayin lokaci ya kawo jiki, a nan ya kamata mu tsaya a cikin wannan shiri namu na yau. Amma fa kada ku manta, za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko 08061619570. A madadin malaminmu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Ibn Abdallah da ya ansa tambayoyinku, da kuma ɗan uwa Malam Aliyu da ya ɗau nauyin sarrafa na'urar ɗaukan wannan shiri, da kuma ni Muhammad Abdullahi Uthman da na karanta wa malam tambayoyinku, za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Da fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a halka ta 17. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل